Alƙawarin damuwa ba ta sauya shi rayuwa. Duk ranar bakin ciki fuska ba za ta ɓoye ba. Me ya saka, me ya haɗa ake faman nuna damu?
Na je na same ta, amma abin takaicin shine tana fitowa da ta ganni tsaki ta koma cikin gida.
Lalle yarinyar nan wuyanta ya isa yanka. Yanzu duk faɗan da ne mata bata ji ba kenan.
Bata ji ba, bata ji ba kawo. Da ta ji da na ga sauyi a fuskarta. Ba zai yiwu ba. Allah ya min arziki kuma ina da kima da daraja a idan mutanen duniya. Ba zai yiwu a ce wata yarinya karama ta zo tana wulaƙanta ni ba. Idan na jure haka a baya, ba zan jure ba yanzu. Ba zan jure ba yanzu kawo.
Abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Wallahi zan ci mutuncin wanda yake ƙoƙarin ci maka mutunci, kowane ne shi, komai girmansa, dan kai kana ganin mutunci ne kuma.
Gaskiya ne. Na gode. Idan har haka zan ji daɗin haka. Ga wannan.
A to ai A to kai, to ai haka.
Ka ɗan sai wani abu ba da
To abin da nake so da kai, ka gane? Ka kwantar da hankalinka, sha kurminka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na ɗauki matakin duk wanda ya ci mutuncinka ko
Na gode. Na gode kawo. Na gode. Karima. Karima ita ce kaɗai next target ɗita. A gurinta kaɗai zan samu duk wani information ɗin da nake so na samu.
Hajiya, ya jikin Kalisa ɗin yake?
Da sauƙi Anwar, ya aka kasan ba ta da lafiya?
Umma, a jikina na ji hakan. Shi ya na kasa samun nutsuwa da sukuni. Umma, so ba ƙarya ba ne. Umma, don Allah, kar ki bari a farraƙa. Muna son junanmu da ni da ita. Khalisat, kuka kike yi? Khalisat, don Allah, don Annabi. Don Allah Khalisat, kar ki tafi ki barni a wannan duniya. Don Allah kar ki tafi ki barni a duniyar da babu komai a cikin ta sai baƙin ciki. Khalisat, ina son ki ne ba don kin kasance Khalisat ba. Ina son ki ne domin kin zama dole na a rayuwa. Ina son ki ne domin ke ce bugun numfashi. Khalisat. Dan Allah Khalisat. Dan Allah.
Alƙawarin damuwa ba ta sauya shi rayuwa. Duk ranar bakin ciki fuska ba za ta ɓoye ba.
Ba na so na ga damuwa a fuskarka.
Dole ki dinga gani na a cikin irin wannan yanayin, Karima.
Kana da hatimin nasara, kar ka manta wasu ne ya kamata su shiga irin halin da kake ciki.
Ya za a yi na samu soyayyarta? Na ƙosa na ganni tare da Kalisa, muna soyayya da ita. Amma hakan ya gagara Karima.
Za ka samu.
Ta yaya?
Zan yi duk yadda zan yi na ga na tura gwamnatin Anwar na kafa taka.
Na gode Karima, kuma na ji daɗin abin da kika ce za ki aikata. Tabbas idan kika ce za ki yi abu, kina ƙoƙarin aikata shi. Na gode sosai.
Ina da tabbacin aiwatar da duk abin da na sa a raina zan aiwatar da shi.
Na gode ƙwarai.
Ni ma na gode.
Yanzu me kike da buƙata?
Ka fi kowa sanin abin da nake buƙata.
Gaskiya ne. To babu damuwa. Ina da account number ɗinki, saboda haka ki saurare ni, za ki ji alert.
Shakka babu, shi yasa nake son ka.
Hajiya, na fuskanci cewa ke kike zuba yarinyar nan ido tana yin abin da ta ga dama. Wallahi ba zai yiwu ba.
Me abin zuba ido? Yarinya ta ce ga wanda take so. Me kuma wani abin damuwa a ciki?
Hajiya, ina so ki sani ni ina da zaɓin wanda nake so ta aura. Shi ne bincike a kansa na gano wane ne shi, na gano nasabarsa da asalinsa. Wallahi akan wannan aƙidatawa ba wanda ya isa ya juya wannan al'amari.
An daina yayin auren dole, zamani ya zo da wayewa, don haka a bata ta zaɓi wanda take so.
Da kyau, Hajiya, na fuskanci cewa ke kike ba wa yarinyar nan ƙofa take raina kowa. To wallahi Hajiya, in dai ina raye ba za ta auri ɗan iskan wancan yaron ba.
Dakata Auwalu.
Auwalu Hajiya.
Auwalu mana, ko ba sunanka ba ne?
Ba ni da wani suna wanda ya wuce shi. Na gode. Gaskiya ne. Na gane cewa tun yanzu, tun kafin tafiya ta yi nisa, za ki bijirewa wasiyar ɗan uwana mijinki.
Ba zan bari a tilasta mata ba. Wanda take so shi za ta aura, don na tabbata da malam yana da rai ba za a yi mata haka ba.
Hajiya kenan. Da ni da ke mu zuba magani ɗan halakka fasa. Kina da iko a kanta, ina da iko a kanta. Zan yi maganin ku.
Aikin banza, aikin wofi. A wani dalili za ka takura wa yarinya?
Ya, ka yi haƙuri, za ta samu lafiya insha Allah. Kuma insha Allah kai ne za ka aure ta, ba wani ba.
Me yasa ka faɗi haka?
Umma ba ta goyon baya.
Na sani.
To amma me yasa kake fargaba?
Saboda kawu na da ƙarfin iko a kanta.
Haka zalika kai ma kana da ƙarfin iko a zuciyar wacce kake yi domin ita.
Anas, hankali na ya gaza kwanciya. Gaba na faɗuwa. Na kasa samun nutsuwa. Ina ji kamar akwai abin da zai iya faruwa. Don Allah, ka taya ni da addu'a, ka ji?
Insha Allah, Allah yana tare da mu, kuma in Allah ya yarda sai ka yi nasara.
Na gode bisa kulawarka a gare ni.
Don haka yanzu ka yi bacci yaya. Insha Allah ba wata damuwa.